Assalamu alaikum, sunana Hisari Idi, kamar yadda kuka sani a cikin wannan channel taku mai albarka, Adon Zamani TV. Channel ce wadda ta saba kawo muku abubuwa na fasaha na zamani. To, kamar yadda kuka sani, in yanzu ne farkon zuwan ku wannan channel taku mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe a ƙasan wannan bidiyon da jan rubutu, ku danna mana like, ku danna ƙararrawa ta yadda in muka sake sabon shiri zai je a cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. A yau abin da mun taho muku da shi a cikin darasin namu shine application ɗin da za ka yi tracking ɗin mutum, matarka ko ɗanka ko wani wanda kake tare da shi. Amma ba mu sanar da wannan ilimi saboda a cutar da wani ba. Don haka ya kamata a kula. Application ne wanda duk wanda kana bibiya, duk sanda aka ce ma mutumin ya hau, za su yi ma message, za su nuna ma cewa ga yanan ya hau lokaci kaza, wa yana a sama mutumin, ko da ya yi blocking ɗinka. Kamar yadda kuka sani, application ɗin za mu ta yi nan wannan wurin. Ga ya a nan. Za mu ta yi Play Store kamar yadda muka saba yau da kullum. Za mu ɗauko application ɗin kamar haka. Za mu ajiye maku wannan link ɗin wannan application ɗin a description insha Allah. Za mu shigo nan wannan wurin, za mu yi searching ɗin application ɗin kamar nan haka. Yawwa. To, application ɗin da za mu yi bayani sunan shi ne wannan haka, WhatsApp Agent. Yawwa. To, kamar yadda kuka sani, WhatsApp ɗin da muke magana shine wannan WhatsApp tracking kenan. WhatsApp track kamar haka. Yawwa. To, mu da yake mun riga mun yi installing ɗin shi, ya ba mu open nan wannan wurin. In yanzu ne ku farkon lokacin da za ka shigo za ka sauke shi, zai baka installing, za ka sauke shi a wayanka. To, za mu yi ƙasa kamar haka. Kun ga mutanen da suka tattauna akan ingancin wannan application, review kenan, mutum 19,000. Daga bakin yaro ɗan shekara 3 ne zai iya amfani da shi. Mutum miliyan 1, sama ga miliyan 1 sun yi downloading ɗin shi. To, kamar yadda kuka sani, za mu komo nan wannan wurin, za mu yi open ɗin shi kamar haka. Yawwa. To, masha Allah. To, kamar yadda kuka sani, wannan lambar ita da ja mun riga mun ɗora ta a sama wannan lambar. Kenan menene yanzu bayanin da za mu yi? Kun ga wannan lambar da mun ɗora. Kun gani ga yanan sun ce mamu ƙarfe 2:41 ya hau, ya sauka ga yanzu. Kenan kun ga in muka shiga daga ciki za ku ga kamar haka. Da yake application ɗin ɗazu ne mun ɗora wannan lamba a saman shi, kun gani sun ce mamu ƙarfe 12 ya hau, ƙarfe 12:20 ya hau, ya sauka da 22, ya hau ƙarfe 2:30, ya sauka ƙarfe 2:41. Kun gani? To, kamar yadda kuka sani, in ka shigo a cikin shi, in za ka ɗora lambar da za ka yi tracking nan wannan wurin inda kuke ganin wannan alamar nan, inda kuka ga hoton ɗan mutumin ga kamar haka nan, to nan ne za ka shiga ka sanya kamar haka. Za ka sanya lambar da kake so a nan wannan wurin. Za ka sanya sunan mutumin nan ƙasa wannan wurin. In ka gama za ka yi OK kamar nan wannan wurin, kamar nan haka. Kamar yanzu tsaya mu ɗora wani lamba a nan, ku gani kamar nan haka. Kowane ƙasa ne kake, za ka yi kalan code ɗin wannan ƙasan. Tsaya da yake lambar da muke son yanzu mu ɗora, lambar mutumin yana Algeria. Za mu shiga kamar yawa, this day. Yawa, za mu yi kamar haka. To masha Allah, wannan lamban Ita ce wanda za mu yi tracking a kanta kenan. Za mu shigo nan wannan wurin, za mu sa sunan mutumin, duk sunan da muke son mu sanya. In sunan mutumin, in kuma wani suna dai muke son mu sanya, za mu iya sa. To bari mu yi kamar haka. Yawa, to za mu shigo nan wannan wurin. Ok, kamar na haka. Yawa, to za mu danna nan wannan wurin continue kenan. Yawa. Lambar ba ta hau ba, sai dai mun sake sanya. Za mu shiga nan wannan wurin inda kuka gani kamar haka. To masha Allah, za mu shiga wannan wurin.
Merci, merci. Merci beaucoup.
Da yake application ɗin ya ɗan ba mu nan wannan wurin. Ku ɗan jira kaɗan. Amu alaikum. Yawa. To kamar yadda kuka sani, wannan da sun ba mu shi ma zai taimaka ma ƙwarai sosai da sosai wajen gudanar da wannan aiki. In kana so ne za ka sauke shi, in kuma ba ka so ba ma sai ka sauke shi ba, kamar haka. Yawa. To kamar yadda kuke gani, in ka ɗora lamba ɗaya za ta hau, amma in ka ce ka ɗora ta biyu za su baka wannan application ɗin wanda in ka sauke shi zai taimaka ma wajen gudanar da aikinka. Yaƙin nan ka ɗora daga nan kote wannan wurin za su baka wannan. To za ka maido ta kamar haka yadda take. Duk in mutumin nan ya hau za a sanar da kai. Muna godiya daga Hissaru Idi Adon Zamani TV. Masha Allah. To kamar yadda kuka sani, za mu shigo. In ka zumunci maku description daidai nan wannan wurin, daidai nan, nan ne za mu taɓa kamar haka. Kun gani? To inda kuka ga wannan kalar rubutun gashi nan ne, inda kuka ga wannan alama take wannan rubutun. Ai kun gani, in kuka lura a ƙarshen rubutun mun ce wannan shine link ɗin application ɗin. Kun gani? Yawwa. To wannan kalan koren rubutun da kuke gani, wannan bulu-bulu ɗin rubutu ɗin wannan da kuke gani, wannan canwan rubutun. Wannan canwan rubutun da kuke gani to shine link ɗin.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.